Mu limaminmu, wanda saboda girman kankan da kansu suke kallon ƙananan almajirai irinmu su kira mu da wani matsayi wanda matsayin nasu ne. Bayan Allah sun ce zuciya madubi ce, idan ta yi kyau sai tana kallon kanta a jikin waninta, sai ka ga ka samu babban malami, babban malami in ka ce masa Allah ya gafarta malam, sai ka je yana almajiri, yana kallon almajircinka a jikinsa. To wannan kyan zuciya ne yake haifar da haka. Allah ya ba mu albarkarsu, Allah kuma ya sa mu kwatanta irin ƙoƙarinsu da jajircewarsu cikin lamura na addini. Ɗan uwa a mutanen wannan yanki, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duk da yanayin gari akwai sanyi kuma ga al'umma, lalle a irin wannan yanayin za su so ya zama a yanzu ana hutawa a gida. Ba zan tsawaita kalmomi ba, gaisawa kawai zamu. In zan ambaci wani abu, bai wuce in tunatar da mu hadisi guda ɗaya ba. Na hadisin ba baƙo ba ne, kun san shi, wasu kuma tun suna zanin goyo suka haddace shi. Shine wannan dai hadisi na biyu cikin littafin Arba'un. Hikima ta amfani da wannan hadisi a wannan lokaci shine, jama'ar musulmi, yau addinin musulunci kamar an wayi gari yana buƙatar sai an dawo an faɗa wa mutane mai ake nufi da musuluncin nan, don mafi yawan al'umma sun mai da musulunci shine irin abin da suka yadda da shi ko suka fahimta, ba musuluncin da Allah da manzansa suka mana bayani. Lokacin da za a yi jawabi akan me ake nufi da addini, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama da duk irin yadda ya wa sahabbansa bayani, amma da aka zo garin Madina don a buɗe mana addinin nan, a faɗa mana shi mai ake nufi da shi, musamman Allah ya tada mala'ika Jibril ya ce masa, tashi je ka Madina, ka je ka samu manzan Allah, ku tattauna da shi akan menene musulunci. A ƙa'ida abin da muka sani, idan mala'ika Jibrilu ya zo, mala'ika Jibrilu shi ke kawowa wahayi ya ce wa ma'aiki abu kaza. An fahimce ni? Shi ke kawowa wahayi ya ce wa manzan Allah, Allah ya ce kaza. Don a tabbatar mana cewa ba mala'ika Jibrilu ne malamin ba, manzan Allah ne malamin, shi Jibrilu khadimi ne. Ba mala'ika Jibrilu ne malamin manzan Allah ba, a'a, shi Jibrilu khadimin manzan Allah ne, manzan Allah shi ne malamin Jibrilu. Shi sa za ku ji ya sa'aluhu wa yusaddiquhu, ya tambaye shi ya gaskata shi. Huwa al-habibu allazi asra al-habibu bihi Jibrilu khadimuhu wal haqqu najahu. Mai ganawa da shi ya bashi aike Allah ne, amma shi Jibrilu hidima yake yi. Ya za mu fassara wannan hidimar ta mala'ika Jibrilu? To wannan karatu ne mai kama da in an zauna karatun maulidi, duk abin da kake tsammanin wahayi ne yanzu Jibrilu ya kawo shi. To idan an koma wani karatun za ka fahimci cewa ba yanzu ne Jibrilu yake karantarwa ba, dama wanda ake faɗa wa ɗin ya san, ya fahimta, kawai dai saƙo ne yake zuwa a cikin tsari na shari'ar yadda ake so a fahimta. Wannan magana ce mai faɗin gaske.
Amma abin da nake nufi da addini shine ta interview ɗin mala'ika Jibrilu da ma'aiki. Bainama nahnu julusun, inji Sayyidina Umar, inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, istala alaina rajulun shadidu bayadi thiyabi, shadidu sawadi shari, la yura alaihi atharu safari wa la ya'rifuhu minna ahadun, hatta jalasa ila an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wada'a kaffayhi ala fakhidhayhi wa qala: ya Muhammadu, akhbirni an al-islam. فقال: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. فأجبنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وأن تؤمن بالقدر خيره وشره. قال: صدقت. فأخبرني عن الإحسان. قال: الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: فأخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: فأخبرني عن أماراتها. قال: أن تلد الأمة ربتها، وأن ترى الحفاة العراة العالة رئاء الشاء يتداولون في البنيان. ثم انطلق فلبثت مليا، فقال: يا عمر، أتدري من السائل؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم، أتاكم يعلمكم دينكم. Jibrilu ne ya zo yanzu ya muku summary na addininku. Don haka daga farkon hadisin nan zuwa ƙarshensa, duk abin da baka ji ba, duk abin da bai faɗo ba, to ba sunansa addini ba, sunansa fahimtar malam wani a addini. Duk abin da ka ji bai faɗo nan ba, ba sunansa addini ba, sunansa fahimtar malam wane a cikin addini. Shi ko malam wane, tun da Allah bai aiko shi ba, to fahimtarsa ba za ta taɓa zuwa a matsayin fahimtar manzo ba. Tun da Allah bai aiko shi ba, ba zai zama manzo ba, zai zama za a karɓa daga gare shi, za kuma a bar masa. Sai ya zama abin da ya daidai an fahimta a karɓa, abin da ya zama ba a fahimta ba a bar masa. Wannan ya sa magabatanmu ba su taɓa faɗa a kan saɓanin fahimta ba. Suna saɓa wa juna a fahimta, suna girmama juna. Ni na sha faɗa kuma ina yawan maimaita tattaunawar da aka yi da Imamu Malik da Imamu Abu Hanifa, tattaunawar da suka haɗu a aikin hajji, haɗuwar da ba a taɓa irinta ba, wanda manya-manyan malaman musulunci a shekarar sun haɗu, kuma aka ce to almajiran Imamu Malik sun tumbatsa a Madina, almajiran Abu Hanifa sun tumbatsa a Iraki. Yau ga jigajigai sun haɗu, jagoran makarantar Madina da jagoran makarantar Iraki. Abinda mutane suke jira a ga yadda za a gwabza tsakaninsu, za a saba a aikin hajji, wannan da zugarsa, wannan da zugarsa. Sai su al'imam Sufyanu Thauri suka ce to ba haka za a yi ba, mu haɗa su man ko da mas'ala ƙwaya 20 su tattauna cikin mas'ala dubunnai da suka yi saɓani. A cikin mas'aloli 20, ina yawan ba da misalin guda ɗaya mafi ƙayatuwa. Imamu Malik ya ce mu ba za mu ɗau fahimtar wani malami a wajen Madina ba, domin ma'aiki ya rayu, ya yi wa fati, ya bar sahabbai 10,000 a Madina. Sahabbai 10,000 sun karantar da dubunnan tabi'ai. Tabi'an nan sun zo sun koya mana addini. Labarin da muka samu daga mutum 1000, suka jiyo daga mutum 1000, Suka jiyo daga ma'aiki ya fi mana labarin da za a kawo mana daga Iraki a ce mana wani mai ya ruwaito daga wani mutum ɗaya ya jiyo daga annabi. Sai Imamu Abu Hanifa ya ce masa, to mun yarda da wannan magana, ma'aiki ya rasu ya bar, ya yi fati ya bar sahabbai 10,000 a Madina. Ya ce amma shekarar da aka yi hadisul wada'i sahabban nan guda nawa ne? Imamu Malik ya ce adadinsu ya kai mutum 120,000. Sai ce to nawa aka bari a Madina? Ya ce 10,000. Ya ce to ina sauran 110,000? Sai ce wannan kuma ai duk sun watsu a duniya. Ce to mu mun karɓa daga wajen sauran da suka watsu a duniya. Ƙarshe suka gama tattaunawa aka rabu. Bayan an rabu sai aka zaga gun Imamu Abu Hanifa, aka ce masa da ka gamu da Imamu Malik ɗin namu ya ka ji? Ya ce wallahi laqad laqitu jabalan fil ilmi, yau na ci karo da wani kurman dutse na ilimi allazi la yuza'za'u, da ba wanda ya isa ya girgiza shi. Sun ba zaɓa kuma da suka rabu a cikin matsala 20 ba wanda ya sallama wa wani, amma cikin girmamawa Imamu Abu Hanifa yake cewa Imamu Malik kurman dutse a ilimin da wanda ba za a iya jijjigawa ba. Aka ce wa Imamu Malik, ya kaji Abu Hanifan da muke baka labari? Ya ce wallahi na ci karo da jagoran da in baka haɗu da shi ba sai ka hallaka. Na ci karo da jagoran da in baka haɗu da shi ba sai ka hallaka. Sun fa saba, amma kuma yana kiransa da jagoran da in ba haɗu da shi ba hallaka za a yi. Ɗan uwa, wannan shine musulunci jiya, musuluncin da aka yi saɓani cikin sallah da azumi da zakka da aikin hajji, wanda a yanzu cikin abin da na ambata ai an ji su sun bayyana. To amma a cikinsu ne aka yi saɓani, amma wannan saɓanin bai haifar da zage-zage ba, bai haifar da cin mutunci ba. Yau musulunci ba al'umma ya rasa ba, ba jama'a ya rasa ba, ba ‘ya'ya ya rasa ba. Abin da ya zama fitina a cikin musulunci a yau, samun waɗansu harasuna da shaiɗan yake amfani da su wajen tarwatsa al'ummar musulmi, sai ya zama ƙiyayya, gaba da cin dunduniyar juna ta mamaye al'ummar ta yadda ƙarfinta ya zama kullum yana komawa baya. ‘Yan uwa, addini an mana jawabinsa da mala'ika Jibril ya zo ya nuna mana addinin nan abu guda uku: al-islam, al-imanu, al-ihsanu. Menene al-islam? Farko a ji mutum ya shaida Allah ɗaya ne, ya yadda Annabi Muhammadu manzo ne, ya shaida Allah ɗaya ne. Ita ko shaida shahada da baki ake yin ta. Da zarar ka ji mutum ya yi kalmar shahada, to baka da yadda za ka yi da shi. Wannan mutumin musulmi ne don ya shaida Allah ɗaya, ya shaida Annabi Muhammadu manzo ne, ya tsai da sallah, ya yi azumi a watan Ramadan, in ya samu dama ya yi zakka, in ya samu dama ya yi aikin hajji. Babu wani musulmi a doron duniya gaba ɗaya, duk duniya ba wani musulmi da in zai yi kalmar shahada zai ce ashhadu an la ilaha illa wani abu ba Allah ba. Duk musulmi, duk masallacin musulmi idan ka je ka duka, da ɗan sunna, da ɗan shi'a, da ɗan ɗariƙa, da ɗan ko menene, in je ka je masallacinsa abin da za ka ji ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Ba za ka je wani masallaci ka ji an kira wani mutum manzo ba ba Annabi Muhammadu ba. Dukkan masallatan musulmi gaba ɗaya. To mun riga mun fahimci wannan. Ku tsai da sallah, ba wani musulmi da ya zo ya ce sallolin nan ba guda biyar ba ne, da ɗan sunna, da ɗan shi'a, da ɗan ɗariƙa, da ɗan ko ne, kowanne sallah guda biyar yake: a zahar, la'asar, magariba, isha'i, asuba. A yi azumi a watan Ramadan, ba mu ji wasu musulmi sun ce sun zaɓi wani wata ba Ramadan ba.
Babu, sai dai kaji an ce an yi saɓani, a wani ya ce ya yarda da ganin wata, wani ya ce bai yarda da ganin wata ba. Amma dai wani ya yi azumi a wani wata ba Ramadan ba, bai taɓa faruwa ba. Haka nan zakka, ba wanda ya zo ce zakka ƙarya ce, ba zai bayar ba. Aikin hajji, ba wani musulmi da aka zo lokacin aikin hajji suka ce sun yi sabuwar Ka'aba a wata ƙasa daban, za su je su yi aikin hajjin a can ba ƙasar Saudiya ba. Dukkan musulmin duniya gaba ɗaya zuwa ake ƙasar Saudiya. Kuma idan aka je aka taru a farfajiya ta Arfa, idan musulmai suka sako wannan hiramin nasu, ba za ka bambance ɗan ɗariƙa da ɗan izala da ɗan shi'a da ɗan, babu wanda za ka bambance. Rigarsu iri ɗaya, sautinsu iri ɗaya, tsarinsu iri ɗaya, mahallinsu iri ɗaya. Ba za a ware kamar za a ce a wasu wuraren a ware a ce wannan masallacin ɗan kaza ne, wannan masallacin ɗan kaza ne. Idan an je a Arfa, a wuri ɗaya ake tsaye. Ka'aban nan guda ɗaya za a je a kewaya. To ashe ta tabbata in dai wannan shine musulunci, to babu wata ƙungiya da ba ƙungiyar musulunci ba. Ba wata ƙungiya da ba ƙungiyar musulunci ba. Sauran abin da ya rage sunansa fahimta. Wannan gabar ta Islam, idan muka kula, za mu ga an nuna mana ayyukan da gabbai za su aikata ne. Harshe ya yi kalmar shahada, sauran gaɓoɓi, hannu da ƙafa da goshi, su yi sallah, baki da ciki da farji su yi azumi, ƙafa da sauran gaɓoɓi su yi aikin hajji, hannu ya ba da zakka. Waɗannan ayyuka ne na zahiri. To za mu je aiki kuma na baɗini, shine abin da ake cewa aƙida. Sai ce ka bani labari akan imani. Yanzu an bar Islamu an koma imani. Akwai bambanci tsakanin ash-shahadatu lillah da kuma al-imanu billahi. Da ya zo sai ce ka bani labarin imani, menene imani? Sai ce ka ba da gaskiya da Allah, ka ba da gaskiya ga mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa da ranar lahira, ka yi imani da ƙaddara. Waɗannan abubuwan guda shida su ake cewa aƙida. Me yasa ake kiransu da suna aƙida? Saboda abu ne a cikin zuciyar mutum. Duk duniya ba wanda ya isa ya iya hukunta wannan abu in ba Allah ba. Shi yasa idan mutum ya zo ya ce maka shi mumini ne, ba ka da yadda za ka yi. Amma Allah ne yake da ikon ya karyata shi, ya ce a kai ba mumini ba ne. Qalatul a'rabu amanna, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul imanu fi qulubihim. To a nan muka fahimci cewa Allah na da ikon ya ce wani ba mumini ba ne dan imani bai shiga zuciyarsa ba. Ko da kuwa, ko da mu fahimci wannan maganar, ko za ka ji kalma ta kafirci a bakin mutum, kalma ta kafirci, kar ka ce wane kafiri ne har sai ka tsaida shi ka ji jawabi daga bakinsa. Me yake nufi da wannan magana? Wannan magana ce muhimmiya matuƙa da gaske, muhimmiya matuƙa da gaske. Kar ka ce wa wane kafiri dan ka ji wata kalma ta yi kama da abin da ya kamata ka kafirta shi, har sai ka tambaye shi jawabi, ya ce ma lalle lalle abin da yake nufi da wannan kalmar kafircin nan yake nufi. Dalili ko shi ne abin da zai kafirta shi ɗin a cikin zuciyarsa ne. Kai mai yiwuwa ka fahimci maganar saɓanin shi abin da yake nufi. Manzon Allah ya ba da labari, mutum yana tafiya a dokar dawa, dabbarsa ta ɓata, ba abincinsa yana kan dabba, abin shansa yana kan dabba, ya ɗauke tsammani ba zai samu dabban nan ba, ya zauna ƙarƙashin bishiya yana jiran mutuwarsa. Yana cikin wannan hali, ga kishi ga yunwa ba dabba, sai kawai ga dabban nan ta dawo wurinsa. Bayan ya ɗauke tsammanin ba zai same ta ba, sai ya kama linzaminta saboda tsabar jin daɗi da farin ciki, ya ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Allah kai ne bawa na, ni ne Ubangijinka. Akwai kafircin da ya fi wannan? Allah kai ne bawa, ya ce kuma shi ne magana nake shi shine Ubangiji. Ma'aiki ce kun ga wannan ya yi kuskure saboda tsananin farin ciki. Saboda tsananin farin ciki abin da yake so ya ce Allahumma anta rabbi wa ana Abduka, yana maida wa Allah al'amarin ne, yana maida wa Allah lamarin ne. To amma a salon da ya yi amfani da shi, sai ya ba da ma'anar kafircin da ya fi na Fir'auna. Dan duk rashin kunyar Fir'auna, cewa shi ne Allah Maɗaukaki, ya ce shi ne Ubangiji maɗaukaki, ana rabbukum al'a'la, ko bai taɓa cewa Allah bawansa ba ne, bai taɓa faɗa ba. To amma shi wannan ya ce Allah bawansa ne, Ubangiji bawansa ne, amma ma ake ce iyakar sunan abin kuskure. Saboda ne saboda ba haka yake nufi ba, ba haka yake nufi ba. Dole idan ka ji mutum ya yi wata magana, ka fara tuntuɓar sa. Tsarin addini a da da nasiha a da tsari ne na ka ga mutum a kuskure kuma kana so ya gyara. Tsarin addini a yau, mutane suna so su ganka akan kuskure su ci mutuncinka, a wulaƙanta ka, a ce baka iya ba. An ce wata rana, wata kissa ce da take nuna mana wani inya ake nasiha jiya. Sayyidina Hassan da Hussein, jikokin manzon Allah, da ke su sun sha madarar tarbiyyar karantarwa daga gidansu, sai suka zo suka ga mutane guda, wani mutum yana zaune a gefen wasu mutane yana alola, bai iya alola ba, kuma gashi babban mutum. Sayyidina Hassan ya ce Sayyidina Hussein, wannan ba bai iya alola ba. Sayyidina Hussein ya kalli alola sai ya ce tabbas bai iya ba. Ya ce to yanzu ya za mu yi da shi? Sayyidina Hussein ya ce ai ba za mu je mu ce masa baba baka iya alola ba. Sai Sayyidina Hassan ya ce to ka san me za a yi? Mu kirkiri wani abu, ba ma so a gaban jama'arsa mu ce masa bai iya ko ya iya ba alola ba. Yana zuwa sai suka ce babu jayayya muke, dattijo, muna jayayya mu biyun nan, wannan ya ce ya fi ni iya alola, ni na ce na fi shi iya alola. Sai ya gansu, ya gane su, ya san kuma yan wada gida ne. Sai ce to ku yi alola taku da gani. Sayyidina Hassan ya yi alola, Sayyidina Hussein ya yi alola. Sai dattijon ya fahimci shi ne bai iya alola ba, suna so su koya masa. Suna gamawa sai ya ce musu to Allah ya saka muku da alkhairi, na fahimci ban iya ba, kuma wallahi kun koya min, na koya. To haka ba cin mutunci, cikin rungumar juna, cikin ƙaunar juna, cikin girmama juna, an isar da abin da ya kamata. Haka ake addini, haka kuma ake karantar da addini. Ba yau duk wanda yake bin social media, in ya ga yadda matasa daga malamai masu da'awa na zamani suke magana, in ka ji wata magana daga bakin wani ya ce shi malami ne, za ka yi tsammanin a tasha ne ake wannan magana, saboda nisan magana da ɗan da aka wa tarbiyya a gidansu ko a bayan unguwarsu ba zai iya faɗi wannan magana a zo a ba da labari a gida a ce shi ya faɗa ba, amma a masallaci wani zai faɗe ta. Addini ya zama wasa, comedy a cikin masallaci, kaga barkwanci, maganganu na batsa, maganganu na rashin mutunci. Na an yi wata dattijo, lokacin da irin wannan matasan suka taso suka fara wa'azi, sai ta ji wani ya zo yana wa'azi yana cewa kayan aure da ake haɗawa na lefe bai kamata ana yin atamfa kaza ba. Dattijuwa sai ta fashe da kuka. Wannan a haɗe da kai ta ce zamani ya lalace. Me yasa kike kuka dan kin ji ana wa'azi? Ta ce me ya haɗa malami da zancen kayan aure? Me ya haɗa malami da zancen atamfa kaza? Ina ruwan ma su a wurin su, a zamanin su, a ji sunan irin wannan abun ma a bakin malami matsala. Yau za ka ji maganganu a bakin malamai da sunan karantarwa wanda za ka ji kunya, ko a tasha bai kamata a ji su ba. ‘Yan uwa, mu fahimta, nasiha addini ce, amma tana da ƙa'idodinta, tana da salanta. Idan fa ana wa'azi, ana karantarwa, kana wa'azi ne, kana gyara wa mutum addini ne don ya koya. Wai wa ake kwaikwaya ne a wa'azin nan? Ba manzon Allah ba ne? Yanzu kuna tsammanin da irin wannan hauragiyar da ake, idan da wannan aka kawo musulunci, musulunci zai zo mana? Alaihu wa azauhu utuwan falam yazal bi rifqin wa linin murshidan kullu mubiki. Za ka ga mutum daga nisan kilomita 500 Ya ƙunso sharri, zai zo da cutar da ma'aikin Allah. Ma'aikin Allah an gama ba shi labarin mutumin, amma haka mutumin zai zo, ma'aikin Allah ya tarbe shi, ya karɓe shi. Mun san dai ina yawan maimaita mana kissar Umayr bin Wahab, wanda aka kama ɗansa Wahabu a yaƙin Badar. Suka shirya da shi da Safwan ɗan Umayya cewa babban abin da zai musu shine ya kashe manzon Allah. Za su ba shi raƙumi 100, duk bashin da ake bin sa a duniya za su biya shi. Ya yarda, ya tako garin Madina da mashi da guba. Abin da yake so kawai ya samu ma'aiki, ya jefa wa ma'aiki wannan mashin a kafa, guba ta shiga jikin ma'aiki ta kashe. Ya zo Madina, ya zo masallacin ma'aiki, ya tsaya gaban ma'aiki, ya ce masa, "Ina so in gana da kai." Manzon Allah ya ce, "Ba zan gana da kai ba." Ya ce, "Ka kama ‘'ya'yanmu, mun zo mu karɓi fansarsu, kuma ka ce ba za ka gana da mu ba." Sai ya ce masa, "Umairu, ba fansa ka zo ka karɓa ba, ka zo ɗaukan fansa ne." Sai ya ce, "Za ka ce na zo ɗaukan fansa?" Ya ce, "Haba Umairu, wannan mashin da ke hannunka, ba kai ne kuka shiga ɗaki ba da kai da Safwan bin Umayya, za a biya ma bashinka, za a baka raƙumi guda 100, kuka yi alƙawari kaza, kuka yi alƙawari kaza?" Bai ƙarasa ba sai fara, "Ashhadu an la ilaha illallah wa annaka, na yadda Allah ɗaya ne, kai manzo ne." Wallahi ya ce duk garin Makka ba wanda ya san mun yi wannan tattaunawar. Yace duk tattaunawar ku, harafi baban harafi, ba wacce Ubangiji na bai sanar da ni ba. Gashi fa ya taho dakon makami yayi zai kashe ma'aiki. Maimakon ma'aiki ya ce yana shigowa ku rufe ƙofa, ku caccaka masa gubar da ya zo da yake, koma gida ya je ya mutu. Yana shimfiɗa wa ma'aiki makida daga nisan kilomita 500, shi ko manzo Allah yana buɗe masa ƙofar gidan aljanna ya shiga. Jama'a, haka ake addini. Kana kiran mutum ne cikin addini dan kana ƙaunarsa. Kuma mafi yawan waɗanda suka shiga addinin Musulunci, ai sun shiga ne saboda kyakkyawar mu'amalar manzon Allah. Duk ƙiyayyar da suka yi wa ma'aiki, amma sai ya matsala kyakkyawar mu'amala. Yau ga shi dai muna ganin halin da ake ciki. Kyakkyawar mu'amala tana nema ta zama tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, sai ka nemo da wa za ka ɗauki amana ka bawa. Ku ke zaune kudancin Najeriya, kun fi mu sanin abin da yake faruwa. Kana ji kana gani, wata ran ga amanarka, ga ɗan uwanka musulmi, amma ba za ka iya ɗauko amanar ka bashi ba, saboda kana tsammanin in ka bashi amanar ci zai, tare da cewa kuma shine annabin da aka aiko masa dan tsantsan amanarsa. A sama sunansa Al'aminu, a ƙasa sunansa Al'aminu. Kai, dan girman amanarsa mahaifiyarsa ma sunanta Amina. Shine Al'aminu ɗan Aminatu, wanda aka aiko masa shi ya kawo masa saƙo, muɗaɗin samma aminu. Garin da aka aiko su ma don tsabar amincin ma'aiki sai da garin ya zama amintacce. Wa tini wa zaitun wa tsori sinin wa hazal baladil amin. Amma sai ga mabiyan annabiyul ummiyul amin, amana ta yi karanci a cikinsu. Mene ne janyo wannan? Saboda karantarwar Musulunci an maida ta kawai title a yanzu. In ka raɗa wa, ka ba wa kanka suna, ka ba wa kanka title mai kyau mai daɗi, to kawai duniya ta tashi. Mutane na tsammani suke da aka je lahira ɗu kamar jam'iyyar APC ce da ADC, in taku ta ci shi kenan, a cikin ku za a zo a rarraba makamai ko? Haka mutane suke tsammani, tsammani suke kawai aka je lahira ɗan ƙungiya kaza, in ku ne na ɗaya, Allah ya ce ƙungiyar ku ce ka ta biyan ƙungiyar yan aljanna ce. Malam, lahira ba haka take ba. Wala qad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Ai kowa ta kansa yake wannan rana. Yadda kuka zo duniya, da ka zo daga cikin babarka baka san rigimar ƙungiyoyi ba, Musulunci kawai ka zo ka tarar da gaba, ka zaɓa abin da zaka zaɓa, hakan zaka koma wa Allah. Kai kadai zaka koma, kai kadai za a wa hisabi. Ba ɗan ƙungiyar ku a cikin kabarinka. In an zo ma hisabi ran alƙiyama, ba kowa, daga kai sai Allah. Da haka ƴan uwa, mu ji tsoron Allah, mu sani duk ɗabi'ar da kai marar kyau, Ka ɓata musulunci da ita, to wannan abin ba bai taƙaita a kanka ba. Ar ɗin masifar har wanda ka je kai wa munana wa mu'amala a matsayinsa na wanda ba musulmi ba, ya ga kazamar mu'amalar ka, yake tsammanin musulunci haka yake, to ka janyo masa. Wallahi yanzu halin da ake ciki a Najeriya, halin da ake ciki musamman a arewacin Najeriya, Kiristoci abokan zamanmu za ka ji suna yawan cewa, "Wai ko musulmi ne yake damun ku ne? Ba ku ganin cikin matsalolin saɓane-saɓanenmu har shigowa suke?" Kwanan nan na ga, kwanakin baya na ga wani daga ciki ya shigo matsalar cewa, wai ya za a yi musulmi ku ko sun ku suna da hankali, ku zo ku dinga fitowa kuna ɓatanci ga mahaifan annabin ku daga Kaduna? Ba musulmi ba ne, amma yana jan kunnen musulmi. Wannan maganar ya kamata ma har ta zama musu tsakanin ku kuna tattaunawa. Duk fa abin da muke ana kallon mu, duk abin da muke. Kuma abin da zai baka haushi, duk wannan ta da jijiyar wuyan da matasan nan suke da sunan wa'azi, da sunan karewa aƙida, da sunan karewa fahimta, mafi yawa wallahi wallahi business, wallahi business. Yau idan ina so a san a ɗaukaka ni, a dinga ce min labbaika, ana ta ganin ka, ana kuma matsa maza, ga sadauki ya zo, ga jarumi ya zo, ga waye ya zo. Ka'ida kawai ka je ka samu wani babba ka ci mutuncinsa, ka kafe hotonsa, ka ci mutuncinsa. Don za ka ga an fara wannan ɗin wane ne, sai maƙiyan wancan babban sai su ce, "Kai, ya kamata mu yaɗa wannan bidiyon ya yi trending." Shi kenan, daga nan sai manya su fara kiransa, wannan ya bashi miliyan 1, wannan ya bashi miliyan 2, har sai ka ji wataran ya zo ya zama babban miloniya, shi ma yanzu ya zama abokin manya. Jama'a, wannan abin da kuke gani, wai a ƙasan nan shekara da shekaru ana rigingimu, ana hayaniya. Manyan da suka yi hayaniyar da shekarun baya yanzu su ne suka dawo suna yawan tsawa, suna cewa abin nan ba bai kamata ba, ya kamata a zauna lafiya, saboda sun girma, su ma yanzu sun yi 'ya'ya, kuma an fara kafe su ana zagin su. ‘Ya'yansu sun fara jin abin da su iyayensu suka yi wa iyayen wasu jiya. To amma in har za su dawo cikin hayyacinsu su ce kar a ci gaba da zage-zage, to mu abin da muke so kenan. Wannan ne musulunta nan ne, faɗi mana me ka fahimta. Shi kenan fa, ga fahimta ta, hujja ta, kaza da kaza, magana ta ƙare. Na yadda, ban yadda ba. Ha, ba su Imamu Malik ne muke magana, su Imamu Shafi'i, su Imamu Abu Hanifa ba? Ba su ne mahaddata hadisai ba, dubunnan hadisai, dubu ɗaruruwan hadisai? Amma wannan ba bai hana su yi saɓani ba. Imamu Shafi'i almajirin Imamu Malik ne, amma wannan bai hana ya saba masa a matsala 300 da wani abu ba. Imamu Abu Hanifa almajirin Imamu Ahmad ne, Imamu Ahmad kai afwa, almajirin Imamu Shafi'i ne, amma wannan bai hana Imamu Ahmad ya sabawa Imamu Shafi'i ba. Saba masa dai baya nufin kuma shi kenan ya kafe shi ya ci mutuncinsa. Jan hankali na, ya jama'ar musulmi, mu gane addinin nan wallahi ɗabi'u ne, akhlaq su ne addini, kyawawan ɗabi'u su ne addini. Ka zama mutumin kirki. Duk mutumin da ya sha gabanka cikin ɗabi'u da ɗabbaka halaye na ƙwarai, ya sha gabanka addini. Magabatan da ake cewa an bawa aljanna jiya, ba da tada tarzoma aka ba su aljanna. Aiki suka yi wa addini, aiki suka yi matuƙa da gaske, da dukiyarsu da rayukansu da duk abin da suka mallaka suka ɗauka suka bayar, Allah ya ba su aljanna. Yan uwa, wannan muke buƙata, a dawo mu kalli matsalolin da suka dame mu, abin da ya shafi zamantakewa tsakanin maƙwabta da maƙwabta, ya za a zauna lafiya, ya za mu kawo misalin da har wanda ba musulmi ba zai fahimci kyakkyawar tarbiyyar da addinin mu ya ba mu. Addinin musuluncin da ya kai cimmar da maƙiyansa suna dawowa suna rungumarsa, suna ganin cewa shi ne mafita wajen tabbatar da kimma na zaman lafiya. Kai ka san idan aka ce ya zo ya lalace, abubuwa sun shiga cikin wani hali, to an bi tarbiyya ne ba ta addini ba. Na yi dogon wannan jawabin ne a babin aƙida Dan na san yanzu nan zaka ji ana cewa addini ɗaya ne, aƙida ce ta saba. Ai idan aƙida ta saba, addini ma ya saba. Addinin mu ɗaya, aƙidar mu ɗaya, amma fahimtar mu ta saba. Ita kuma fahimtar magana, Maulana yana yawan maimaita wata magana ta falasifa, kuma haka take. Yanzu ga Alhaji Auwalu a gabana, idan na raɗa masa wata magana, na ce ya faɗa wa na bayansa, na ce ya faɗa wa na bayansa, misali na ce masa ka faɗa wa na bayanka nan da minti 30 za mu tashi mu tafi. Sai ya faɗa wa na bayansa, ya ce malam ya ce a faɗa maka nan da minti 30 za mu tashi mu tafi, kai ma ka faɗa wa na kusa da kai. Don Allah ya yarda, idan wannan ya faɗa wannan, aka faɗa mutum 30, ƙarshe idan ka ce na farko faɗi me na faɗa, zai ce ka ce nan da minti 30 za mu tashi mu tafi. To na biyu kuwa zai iya cewa abin da ka ce nan da minti 30 za a gama karatun nan. Na uku zai ce nan da minti 30 kowa ya tafi gida. Wani zai ce nan da minti 30 an rufe masallaci. Wani ya ce nan da minti 30 jama'a ta riga ta bace. Fahimta fuska, yadda mutane biyu ba za su iya rayuwa da fuska ɗaya ba, to haka nan fahimtar al'umma ba za ta taɓa haɗuwa bai iri ɗaya ba. Wasu za ka yi kamannin su ɗaya, shi yasa sai fahimtar wasu ta zama iri ɗaya. Ba wai ina nufin kamata ke haifar da fahimta ba. Alhassan da Husaini ma masu kama ɗaya, ‘yan tagwaye da aka haifa, sai ka ga cewa fahimtar su ta saba, wani mai haƙuri a cikinsu, wani mai zafi a cikinsu. To shi Allah da ya halicce mu haka ya halicce mu dan mu saba. Amma fa abin da ake so da duk saɓanin da za mu yi, mu ɗora shi akan tarbiyya ta hankali da mu'amala kawai, shi kenan. Saboda ka saba da mutane, sai ka ƙirƙira musu abin da ba shi ne abin da suke kai ba. Yanzu zan je nukuda ta gaba. Idan ka ɗauke Islam, ka ɗauke iman, ka zo ihsan. Menene ihsan? Ka bauta wa Allah kamar kana ganin sa. Hadisi ne faɗi wannan maganar ko? To dan Allah yanzu da a masallacin nan ka ce kowa ya ma jawabi, ya ake bauta wa Allah kamar ana ganin sa? Ya ake bauta wa Allah kamar ana ganin sa? To ya kenan, ya za a yi? Mun san Allah ne? An fahimce ni? Mun san shi? To ya za mu bauta masa kamar muna ganin sa? An ta'budallaha ka annaka tarahu. To ta yaya? Wannan maganar zan mata ta'aliki guda biyu. Ka bauta wa Allah kamar kana ganin sa. Kamar yadda na faɗa, shi dai Allah ba a san shi ba. Ko ina kissar al-Imam Fakhruddin Razi, wani ya zo ya ce masa, ka faɗa mana yaya Allah yake kuma a ina yake. Imam Fakhruddin Razi ya rasa yadda zai da mutumin nan, sai ya ce masa, kai da kake min wannan tambayar, kai akan kanka kai mai tambayar ina kake? Sai ce ga na gaban ka. Sai ce a yanzu na ga gangar jikinka, gangar jikin da wata rana za ta mutu, za a kai ta kabari. Sai ce in an kai ta kabari, bayan wasu shekaru idan an dawo kabarin me za a samu? Yake ƙasa. Yace to kai din ina kake? Kana baka nan ne? Sai ce ina nan mana. Yace to waye kai din kenan? Tunda yanzu dai gangar jikin da kada fi ƙirji ka nuna mun ta zama ƙasa, yanzu kai nake nema. Sai ce ai ni ba wani abu ba ne, ni ruhi na shine ni. Sai ce to na yadda ruhin ka shine kai, faɗa min ina ruhin naka yake. Sai ce yana jikina. Sai ce to yanzu abu guda biyu ke son tambaye ka, yaya ruhin ka yake? Tunda ai ka ce ruhin ka shine kai ko, yaya yake kuma a ina yake? Sai ce ban san inda yake ba kuma ban san ya yake ba. Sai ce to abin nufi baka san ya kake ba, baka san a ina kake ba a jikinka. Sai ce to yanzu kai da baka san ya kake ba, baka san a ina kake ba a jikinka, wa ya aike ka laluban yaya makagin ka yake? Kai kanka baka gama sanin ya kake ba, ka san dai gangar jikinka, amma ya ruhin ka yake baka sani ba ko? To ai ba wannan ba, yanzu ka ci abinci, abincin ya zama kashi, in an jima ya kai ya zama kashi baka sani ba. Kai dai iyakar abin da zaka ji mutum ya ce na yi kaza, iyakar ka ka ɗauka ka sa a baki, Wanda in za a koma wajen arifai sosai a yi nutso cikin ma'arifa, har ɗauka ka sa a bakin ma ba kai kai ba. To amma mu je, kai ka ɗauka ka sa a baki, kai ka tauna ka ci. Da ka ci, kai ne ka faɗa wa kanka da cewa kanka da kanka cewa ka ƙoshi? A cikin ka ne ke ma dakata, haka ya isa. Ko idan abincin ya shiga cikin, ya ake raba shi? Wani ya zama jini, wani ya zama ruwa, wani a tace shi a zubar da shi, wani ya bi kaza. Ya ake waɗannan abubuwa? Ka sani? Baka sani. In ka sha ruwa, ya ake ɗiban na ɗiba, ya ake zub da wani ya zama fitsari? Baka sani ba. Ya ake rarraba abin a jikinka? Baka sani ba. Kai ba da ka ganka nan akan kanka ma baka san komai ba. To malam, ga karatu nan a cikinka, tsakanin cikinka da kanka. Ko masana kimiyya suna cewa iya a zo a ɗan muntsini jikinka ka ji zafi, ya kamata ka tuna me yake aika ma saƙon zafin nan. La'alla fa ɗan muntsinar ka za a yi, ka ɗan ji zafi a jikinka, amma wasu hormones suna ɗaukan saƙo suna kaiwa hypothalamus ɗinka, suna sanarwa cewa an muntsine ka, ka ji zafi. Shi kansa ka ji zafin fa, akwai transformer da take bayar da labari a jikinka, tana cewa ka ji zafin. In baka ce ka ji zafi ba, wallahi ba za ka ji ba. Misali, ai ana samun matsala, ka ji an ce wani yankin jikin mutum ya lalace. Ko in za ka je ka ɗauko gatari ka sara masa a inda ya zama baya aiki ɗin nan, kwata-kwata ba zai ji ba. In ya zama jijiyar ta katse, jijiyar da take kaiwa connection ɗin ba, in dai ta katse, da za ka taɓa shi ka mintsine shi ka mintsine, ce masa ni wannan abin da kake ba na jin wannan wajen a jikina yake yanzu. Duka waye tsara ma wannan? Allah. Ya kake iya ganewa yanzu cikin sakan ɗaya in ka sa idonka za ka ga koriyar kala, baƙar kala, jar kala, farar kala, kaloli daban-daban? Duka fa Allah ne ya sa wa idonka sinadarin da zai bambance ma wannan abu. To me yake faruwa? Ya kake jin magana? Ya ake kai ma sako a ce ma wannan abin da aka faɗa da a ne da fa da ka da kaza suka haɗu suka zama kalma kaza, suka zama ma'ana? Wannan magana da nake, harafi bayan harafi ake kai wa jikinka sako ya samar ma da kalma, kalma ta samar ma da jumla, jumla ta samar ma da ma'ana. A cikin sakan ɗaya wasu biliyoyin hormones ne suke aiki a jikinka. Allah kaɗai ya tsara ma wannan. To ƴan uwa, Allahn da ya zama haka, buwayarsa ta zama haka, shi ya cancanta a ce mun mai da hankali ya za mu kyautata alaƙa da shi. Amma ka ɓata alaƙarka da ɗan uwanka musulmi, ka ɓata alaƙarka da al'umma, ka muzanta kanka, ka zama wani mutum na daban. Ɗan uwa, mu yi ƙoƙari mu zamanto ababen misali. Zan rufe mana, ko da ke ina magana ta Allah ka annaka tarahu. Da nace ka annaka tarahu, wannan ka annaka tarahu ba za ta yi ba. Dole sai ka samu jagoran da zai tsaftace zuciyarka. Insha Allah gobe cikin garin Osogbo akan wannan zan yi karatu da daddare in Allah ya yarda. Zan yi fakkin ka annaka tarahu da ƙarin haske kan wannan gaba ɗin da alaƙarta da samun jagora domin ya nusar da kai. Amma abin da sauran jama'a nake so na isar mana gaba ɗaya shine, me ka aikata yau na alkhairi shine zai haifar da mai bayan ka za ta zama. Alaƙar da ka gyara tsakaninka da Allah ita ce take inganta al'amuranka. Wata rana Sayyidina Umar ya fito, sai kawai ya je jikin wata gida. Da ya je jikin gidan, sai ya ji wata uwa da ‘ya suna rikici. Uwar tana cewa ‘yar, "Ki ɗebo ruwa mu zuba a cikin nonon nan mu ƙara shi." ‘Yar tana cewa, "Wannan abin da za ku yi za mu fa algus ne. Amirul Muminin ɗazu na je na faɗa a masallaci ya ce Allah ya hana." Sai mahaifiyar ta ce wa ‘yar, "To idan Amirul Muminin ya faɗa a masallaci, yanzu ina Amirul Muminin?" Sai ɗaya ta ce, "Idan Amirul Muminin baya nan, Allahn Amirul Muminin yana nan." Kuma ba a kunnen sai na Umar. Da gari ya waye sai ce, "To wannan yarinya kai da jinta, kyakkyawar alaƙarta da Ubangiji, za a yi zuriya ta gari a jikinta." Da ya zo gidan sai taho da ɗansa Asif, ya ce mahaifiyar yana son ganinta. Mahaifiya da ta ji labari Amirul Muminin ya zo neman ta ce, to kawai an gano abin da take. Tana fitowa ta fara kuka, ta tuba ba za ta ƙara bai ce a'a.
Ni ban san wani abu da kika yi ba, kawai dai na san kun yi wata hira da ‘yarki jiya, wannan hirar ta zo kunne na. Wannan ‘yar ita ce kawai nake so, ina babanta? Ta ce baban ya rasu. Ta ce to ina son, ni na tsufa ba zan iya yin aure yanzu ba, amma ga ɗana, in an yadda, kar a ga cewa ɗan Amirul Muminin ne, a kalle shi, in an zaɓe shi an yadda da shi, ina so a yadda ya aure ta. Shikenan aka yadda ya aure ta. Da ya aure ta aka zo gida, sai ta haifi ‘ya guda ɗaya, ‘ya ɗaya ta haifa. Da ta haifi ‘ya ɗaya aka sa wa ‘yar suna Ummu Asim. Sai mahaifin shi Asim ɗin sai Allah ya masa rasuwa. Sai Allah ya masa rasuwa. Da aka haifi Ummu Asim, Ummu Asim sai ta girma. Wata rana bayan ta girma sai ga Abdul Aziz bin Marwan. Abdul Aziz bin Marwan ɗaya daga cikin manyan gwamnoni a daular Umayya. Sai ya zo ya ga wannan Ummu Asim ɗin. Sai ya ce yana so zai aure ta. Sai aka ce an ba shi ita. Ita Ummu Asim ke da ‘yar gidan wannan mutumiyar kirkin. Da Abdul Aziz bin Marwan ya aure Ummu Asim, sai suka haifi ɗa namiji. Sai ya ce to shi ko yana so ya sa wa ɗan nan sunan Sayyidina Umar. Sai ya sa wa ɗan sunan Sayyidina Umar. Wannan Umar ɗin ɗan gidan Ummu Asim, an fahimce ni? Jikan wannan baiwar Allah da take yi wa mahaifiyarta wa'azi, shi ne Umar bin Abdul Aziz da kuke ji a tarihi. Umar bin Abdul Aziz wanda da ya hau khilafarsa ya cika duniya da adalci, shi ne aka ce wani mai kiwo yana kiwo, sai ga kyarkeci ya yi tsalle ya taɓa akuyarsa, sai dawo gari ke ba lafiya. Tun da Umar bin Abdul Aziz ya fara khilafa ba mu ga namun dawa suna taɓa dabbobin gari ba, sai dai su yi farauta tsakaninsu. Tun da kaga namun dawa sun fara farautar dabbobin gari, to lallai akwai labari a cikin gari. Yana dawowa gari sai aka ce masa ai Umar bin Abdulaziz ne ya rasu. Me nake so mu ɗauko a nan? Managarciyar mata, managarciyar mata sai ta haifar da wannan zuriya. Shi yasa yana da kyau samari a yanzu, yadda aka shi kenan kawai mutum ya ga yarinya a TikTok tana rawa sai ce shi kawai ya ga wannan menene ɗinsa, type ɗinsa ce. Ko ba haka sai ake faɗa, sai a ce ai na ga type ɗina. To wannan type ɗin ta wajen ta fara taba ta. Ana neman mai addini ne, kuma an ce mai addini ai ba ruwanta, kullum za ka ganta islamiyya, za ta je ta, wallahi ba wannan ne ma'auri ba. Wata da izu 60 idan ta fara gara ka sai ka ji gara ka aure mai alamtar kai ba zuwa. Wallahi kawai menene ɗabi'unta, ya ɗabi'un iyayenta suke, ya suke zama, menene tarihin mu'amalarta da mutane a unguwa da cikin gida. Amma duk cewa tana zuwa tana dawowa tana sa hijabi tana ana wannan package ɗin yanzu. Ko auren wani mutum an ce Abuja ya je ya aure, an je gidan dina ya ga an je ana taso wata, ita kuma ta ware gefe tana ta sallah da hijabinta, tana ta jijjiga kai, ba ta son wannan abin da ake, kuma ita an gayyato, ashe duk packaging ne. Dama take kawai ta ɗauke hankalin wani ya ga ai shi gashi ya ga ta Allah, ya ku ce ai shi gashi ya ga ta Allah ya samu matar aure. Aka zo nan da nan alhaji mai kuɗi aka yi aure aka yi komi, tana fara gara shi ya yana ta roƙo Allah annabi araba shi da ita. Da aka ce irin wannan shi ke haifar da gida kuma a samu abin da ake da buƙata. Allah Ubangiji saka da alkhairi. A yi mun afuwa na tsawaita da yawa, na ja dare sosai. Da na ce hadisi guda ɗaya zan ja, kuma gashi na ja hadisai da yawa na Allah. Allah Ubangiji ya yawaita mana. Allah a ba komi, ba gajiya, ba gajiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Gajiya ta riga ta tafi da garin fuskokin ku masu haske. Allah Ubangiji ya karɓa mana. Allah Ubangiji sa mu zama musulmi na ƙwarai. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Zan dakata a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuhu. Ya sha Allah, akramakallah. Akramakallah, akramakallah, sannu ku dai, muna lafiya, alhamdulillah. Alhamdulillah. To jazakumullahu khairan.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, ba abin da za mu ce sai dai godiya, alhamdulillah, alhamdulillah. A ‘yan uwa, kamar yadda yanzu a shugaba mai girma Imamu ya faɗa wajen gabatar da Maulana, a inda Maulana ba baƙo ba ne a jin sautin muryarsa da kuma ganin fuskarsa mai tare da haske, wanda alhamdulillah duk wanda ya san Maulana Profesa Ibrahim Ahmad Bakri ya san Maulana Dr. Wanda shi ne shugaban ƙa'idar mahabba na ƙasa baki ɗaya, kuma dukkan makarantun Maulana Profesa, Maulana Dakta shi ne ke jagorantarsa, kuma duk inda ake shiga lungu da saƙo a balma a nahiyar ta Afirka wajen isar da saƙon Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da kuma kira da musulmi su san matsalar su domin su a haɗu a tsira da kai, a musamman dai ga abin da muka ji a yanzu na menene haƙiƙanin musulunci, wanda wannan hadisi wanda malamai suke kira hadisi Jibrila, wanda yana daga cikin hadisai guda biyar wanda malaman musulunci suka ce da iya su da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa duk isa su riƙe addinin musulunci ko da ba su Alƙur'ani. A Maulana, a kamar yadda na faɗa, duka ina kira ne domin ƙara ci gaba cewa muke tare a kuma alhamdulillah cikin baiwa da Allah ya mana na ruwa da wannan haske a da alkhairai wanda aka kawo mana wannan ziyara, wanda mu da muke shigo da irin alkhairan da suka tunkaro mu, wanda tun daga shekara yanzu bayan abu bayan zuwan Maulana da kuma shekara ta zagayo ya kafa mana wani alkhairi wanda Maulana duk wanda ya zo Maulidi da ya gabata ya ce ba zai bar mu shigo ba, zai dinga bibiya har sai wannan abu ya tabbata, wanda babban maƙasudin zuwa Maulana a yanzu ba zai bar garin Osogbo ba sai an kafa wannan tubalin alkhairi da ake faɗa na alƙawarin Shehu Tijjani da muka ɗauka na Tijjaniya a Academy, wanda Maulana ba zai bar gobe ba ranar Sati insha Allah ne a kafa wannan makaranta, wanda muke addu'a Allah ya nuna mana an kammala ta, an yaye ɗalibai mahaddata Alƙur'ani wanda aka saka zuciyarsu soyayyar manzon Allah, ‘yan boko, injiniyoyi, masana kimiyoyi duka a ciki insha Allah a ɗalibin Tijjani insha Allah za ta tabbata, kuma Allah ya mana haka, ya nuna mana haka alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shugabanni masu girma, duka wannan zaman ina so idan ya ake shiga a ƙarƙashin wannan ƙafiyar mahabba wanda shi ne jagora na ƙasa baki ɗaya, kuma Osun State da akwai Shababu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da yanzu ta ɗinke a cikin ƙafiyar mahabba wanda muna tare da jagoran ciyawar Alhaji Musa, wanda akwai ma mataimakinsa Imam Awal Na'ibi, wanda kowa ya san shi, sai ya yi magana a cikin zartar wannan tafiya. Muna tare da iya Malam Ridwan da kuma alƙali wanda tafiya da sauran ɗan uwa da kuma shugaba mai girma a kai a sarki baya nan amma da dawo wanda ya a da wannan muhadara, da kuma shugaba mai girma sarkin Hausawa wannan gari da duka sauran ƴan uwa da Alhaji da a Kano, ba kuma shugaba mai girma wani rabu wanda muke neman shi ya ƙara masa addu'a wannan kujera Allah ya tabbatar
Amin, amin, amin.
A an ce bayani dama ne kuma da ƙara gabatar da wani Maulana wani tare da shi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala wannan ziyara da aka yi Allah ya karɓa, hasken da ake so a saka mana a cikin zuciya Allah ya sa a shiga cikin sauƙi, shirya da ake nema Allah ya tabbatar da ita. Maulana Profesa Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya saka masa da alkhairi. Wallahi ba ƙaramar baiwa Allah ya yi wa al'ummar musulmi na nahiyar Afirka ba a wannan lokaci da Allah ya kaddara akwai zai karanci. Allah ya saka masa da alkhairi.
Allah ya ba mu ikon koyi da alkhairansa. Allah ya ƙara amfani da mu da shi a kan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu za mu yi da magana wajen shugaba mai girma na yi wannan gari, wanda kamar yadda yake faɗa a kowane lokaci, tun lokacin da na ga shugaba mai girma wani tausayi ya kama ni ba don komai ba yadda yake rainon matasa, ake ba su ya ake ba su ilimi da shiryar da su. Allah ya saka maka da alkhairi, ya daɗa maka kusanci ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.